قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qatafa atharahum wa sara ala nahjihim ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a wannan halka ta shiryarwa ta Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya tsirar da mu duniya da lahira, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Allah Maɗaukaki ya halicci ɗan adam ba don komai ba face don su bautata masa. Sa'an nan kuma ya halicci aljani ba don komai ba face don aljani ya bauta masa, kamar yadda ɗan adam Allah ya wajabta masa a bauta. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani sai ya karantar da mu wata aya wacce take ita ce aya ta ƙarshe a cikin Alƙur'ani, don a tsoratar da mu mu sani cewa fa matafiya ne dukkanmu, kuma wallahi sai mun kai inda za mu, shine mutuwar. Saboda dukkanmu muna kan hanya. Allah Maɗaukaki, wannan ita ce aya ta ƙarshe. Bayan wannan ayar Allah bai sauka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aya a cikin Alƙur'ani ba. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan rana ce mai girma ga dukkan mai numfasawa a doron ƙasa. Allah Maɗaukaki ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Al'umma, mu ji tsoron Allah, mazanmu da matanmu, zuwa ranan da za a mai da kowa a cikinmu zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sa'annan za a cika wa kowace rai ma kasabat, abinda ta aiwatar a duniya, wa hum la yuzlamun, alhali kuwa su ba za a zalunce su da ɗai ba. Wannan rana rana ce mai tsanani, rana ce mai firgici, rana ce mai tayar da hankalin ɗan adam, saboda dukkan mai numfasawa za a zare ransa. Shi sa hadisin Albara'u ɗan Azib, wanda Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad suka rawaito a cikin wato littafinsu na Sunan da Musnad da isnadi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari yadda ake zare ran musulmi mumini da kuma yadda ake zare ran fasiki, kafiri, mushriki da kuma munafiki. Allah ka kiyashe mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana bayanan yadda ake zare ran mumini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da za a zo zare ran mumini, akwai mala'ikun da za su zo bidul wujuh, ya ce fuskokinsu farare ne sal, maddal basar, kai da za a zare makaran iya ganin ƙarshen ganinka haka za su jeru suna zaune a gabanka. Wannan mala'ikun za su tsaya, za su zo bi hanutin, suna a hannunsu akwai wani kyalle da za a sa ranka, saboda suna jira lale ake maka, bawan Allah musulmi mumini. Lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo zare ranka, zai ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ukhriji hamida wa rabbuna radin ghayra ghadban. Ya ke rai na tsatsa, ki fito cikin godiyar Allah, Ubangiji yana yadda da ke, ba fushi yake da ke ba. Sai a zaro ran. Mala'ikan da zai zaro ran yana gama zare ranka, ba za su bar ran a hannunsa ba daidai da kyaftawan ido, sai a ɗaura a cikin wannan ƙyallen mai ƙamshi ya buɗe duniya da ƙamshi. Ana gama zare ran sai su ɗauki ran sai su tafi da shi sama. Lokacin kuma yan uwa ana cewa wane ya tafi, Allahu akbar, wane ya rasu. A lokacin da za su tafi da shi sama, duka mala'ikun sama za su ji kamshi, sai su ce waye wannan, wace irin rai ne mai daɗi mai kamshi wanda ta buɗe duniya da sama da kamshi. Kowane mala'ika zai yi buri a ce wannan ran an fito an zo da ita ta ƙofan Wato da yake gadi a aljanna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a dawo da shi ƙasa, saboda an masa alkawali a nan za a ajiye shi. Sai mala'iku su rako wannan mutumin har zuwa lokacin da za a kawo shi kabari. Ana sa shi sai su ajiye ran, sai ya shiga jikinsa. Kaga wannan shi sa Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ka haskaka zukatanmu da haske da kuma shari'a ta Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.